Lokacin wancan gwamnati mun yi magana da mai girma gwamna Aminu Bello Masari, ya yadda zai ba da kowace irin gudunmawa ce a zo a yi wannan masallatan nan. Allah bai ba shi iko ba, kun san shi abu sai Allah ya ba da iko kuma da lokaci. To katsan muna nan mu yan majalisa 34, mai girma gwamna ya ce kowa ya te diba aikin da yake so a mai kamar hukumar shi. Sai na ce masha Allahu, Allah ya kawo lokacin da buƙata ta da guri na zai cika.
Dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Dan Musa ya ƙaddamar da gyaran babban masallacin Juma'a na garin Dan Musa tare da bada tallafi ga waɗanda harin 'yan bindiga ya shafa a yankin. Aikin gyaran babban masallacin Juma'ar na cikin ayyukan mazaɓu da gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya sakar ma 'yan majalisu domin aiwatarwa a mazaɓunsu. Aikin gyaran masallacin da zai laƙume miliyan nerori ya shafi sake fasalin masallacin zuwa na zamani. Za a sanya mashi wuta mai amfani da hasken rana, sai interlock a cikin harabar masallacin da kuma kafet na zamani. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake kaddamar da gyaran masallacin, dan majalisar Honorable Aminu Garba Sai Baba ya ce:
Wannan gyaran masallaci da ana yi shiri ne daga mai girma gwamna. Gyaran masallacin nan na so a yi shi tun lokacin waccan gwamnati da ta zo. Masallaci uku ke damuna a kan hukumar Dan Musa. Lambuwan wannan masallaci, na biyu masallacin Mara Zamfara da aka fara ba a gama ba har yanzu, sai masallacin Doma ga yana. Ka san shi abun alheri sai dai kai ta roƙon Allah a zuciyarka ya baka ikon yin abin da ke daidai. Lokacin wancan gwamnati mun yi magana da mai girma gwamna Aminu Bello Masari, ya yadda zai ba da kowace irin gudunmawa ce a zo a yi wannan masallatan nan. Allah bai ba shi iko ba, kun san shi abu sai Allah ya ba da iko kuma da lokaci. To katsan muna nan mu yan majalisa 34, mai girma gwamna ya ce kowa ya te diba aikin da yake so a mai kamar hukumar shi. Sai na ce masha Allahu, Allah ya kawo lokacin da buƙata ta da guri na zai cika na wannan masallaci. Na zaɓi wannan masallaci bisa haɗin gwiwa da ƙaramar hukuma. Shi ma shugaban hukuma yadda za mai girma gwamna addu'a, shi ma mai addu'a, ko ba gaskiya ba? So muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ku shugabannin na masallaci da kuka daure kuka jajirce. Ba biyan ku albashi ake ba, aikin Allah ne kuke yi. So ku ci gaba da yi, ku yi haƙuri, sannan kuma a riƙa gaya mana gaskiya. Ku ne limamai, ku ke huɗu ba, ku riƙa kallon abin da muke yi wanda ba daidai ba a koda yaushe ku riƙa mana huɗu ba, a faɗi abin da Alkur'ani ya ce, a faɗi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. To ta nan ne za mu gyara. Kuma wannan masifu da ke damun mu a koda yaushe ne mitin da liman Malam Aminu ɓangaren Izala da shi liman Abu Safiyanu, abin da nake jan hankalin su kenan, dan Allah dan Annabi, a tarihin duniya ai manzon Allah ne shi kadai ke huɗu ba, sai sahabbansa da suka gaje, sai abin ya haɗa ga limamai. To wannan huɗuba da ake yi, mutane a riƙa zama, a riƙa zuwa ana fahimta wannan huɗuba da malaman mu ke yi duk Juma'a. To in ana yi ana fahimta, wallahi wannan masihun da muke ji muna gani muka zura ido muna shiga cikin su, wallahi Allah zai yafe mana, wa mu bari kuma Allah zai kawo mana zaman lahiya. Wa'annan jami'an tsaro da wa'annan 'ya'yanmu da kannanmu da suka shiga wannan abun, yanzu akwai wa'anda ke so su shiga ma ba hanyar shiga din, da ko gudu ake yi. So don haka ai masu addu'a, a ba su ƙwarin gwiwa. Dan Allah dan Annabi, mutanen Dan Musa, ku ba wa'annan yaran nan ƙwarin gwiwa da haɗin gwiwa da kowane irin abu ne ta hanyar da za su taimake mu. Ubangiji Allah kai mu ga nasara.
Bugu da ƙari, bayan ƙaddamar da gyaran masallacin, ɗan majalisar ya ba da tallafin kuɗi naira 20,000 20,000 da buhunan dawa guda guda ga iyalan waɗanda suka rasu sanadiyyar hare-haren 'yan bindiga, yayin da ya ba da tallafin naira 10,000 10,000, rabin buhunan dawa ga waɗanda su kuma suka samu raunuka sanadiyyar hare-haren na 'yan bindiga a ƙaramar hukumar da Ɗan Musa, wanda adadinsu ya kai sama da mutum 30. Daga ƙarshe ɗan majalisar ya nuna alhininsa tare da jajantawa akan abubuwan da suka faru, inda ya ba al'umma haƙuri. Ya ce a matsayinsu na shugabanni suna bakin ƙoƙarinsu domin ganin wannan matsala ta tsaro an kawo ta a jihar Katsina.
Matsayinmu na shugabanni da kuka zaba, a ce yau an kashe wani, a ce yau an ɗauki wani, me riba ka? Babu, babu, babu. Da Allah ya haƙuri a janye siyasa cikin wannan abu. Mu ci gaba da mai girma gwamna addu'a.
Mu a matsayin mu na 'yan majalisar ɗaukar zaɓa, ana kawowa ko kwana 5 muka yi passing ɗin doka, ya zama doka, aka ci gaba da yin wannan. Kuma mun gode, aiki na kyau. Kira da ina mai tabbatar ku yi haƙuri. Mun zo ne mu jajanta ma 'yan uwanmu da aka kashe. Ba mu iya biya, iyaka mu nuna alhininmu ga abin da ya faru. Kuma Ubangiji Allah kai musu sakayya da gidan aljanna. Mun zo ne 'yan uwa da 'ya'yan wanda aka kashe, muna jajanta mu.
Shi ma a nashi jawabin, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Ɗan Musa, Alhaji Rabe Jafaru, ya yaba ma ɗan majalisar akan wannan ƙoƙari tare da yin kira ga al'umma da su ci gaba da yi ma shugabanni addu'a domin ganin sun sauke nauyin da yake kawunan su.
A matsayinmu na musulmi, mun gode ma Allah. Waɗannan bayin Allah da aka rasa, muna da kyakkyawan zato kuma muna masu fatan Allah ya sa rasuwarsu ta zama shahada ce a gare su. Shahada yake jira. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. A kuma na majalisa, eldoji, 'yan kwamiti, al'ummar da muka isko, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah da ya azurta mu da wannan rana wadda shi mai girma ɗan majalisa ya zo gaisuwa, ya jajanta ma waɗanda suka samu halbi, kuma hidima ta ɗan siyasa wanda bai son ya ga an yi abu wasu ma ba su shaida ba. Alhamdulillahi, mu jam'iyyar APC a matsayina na shugabanta na wannan karamar hukuma, waɗannan shugabanni sai dai addu'a, Allah ya ƙara saka musu.
Ziyarar ƙaddamar da aikin tare da ba da tallafin da ɗan majalisar ya kai ranar Lahadi 24 ga watan 12 na shekarar 2023 ya samu rakiyar wasu daga cikin manyan 'yan siyasar ƙaramar hukumar, cikinsu har da Elda Alhaji Dan Asibi da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media.